Labaran duniya. Labarinmu na farko yana fara da cewa mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya gargaɗi ƙasar Iran da ta ɗauki barazanar da ƙasarsa ta Amurka take yi mata na ɗaukar matakin soja da muhimmanci, gujewar da na sani. Jawabin na mataimakin shugaban ƙasar ta Amurka ya zo ne bayan jawabin shugaban Amurka Donald Trump a Majalisar Dokokin ƙasar Amurka, wadda ya gabatar na haɗin kan ƙasa, wato State of the Union speech, inda shugaba Trump ɗin shi ma ya jaddada cewar matuƙar ƙasar Iran ba ta karɓi muradan Amurka ba da buƙatun Amurka a kan shirinta na nukiliya, to lallai ƙasar Iran ɗin za ta fuskanci sakamako mummuna, kuma ko me ya faru ta yi kuka da kanta. Mataimakin shugaban ƙasar Amurka Vance ɗin kuma ya ƙara bayyana cewa duk da cewa shugabansa, wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, na fifita diplomasiya wajen warware rikicin, amma fa yana da ikon amfani da ƙarfin soja matuƙar Iran ɗin ta ƙi karɓar shawarwari da buƙatun Amurka. JD Vance ya ce Amurka ba za ta bari wata gwamnati da take ganin barazana ce ta mallaki makamin nukiliya ba. Yana mai kira ga Iran ɗin da ta nuna gaskiya a tattaunawar da ake yi a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Kalaman nasa dai na zuwa ne yayin da Amurka ke ƙara jibge sojoji da kayan yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da ƙaƙaba sabbin takunkuman tattalin arziki akan ƙasar ta Iran. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ƙin amincewar Iran a wannan tattaunawa da ƙin karɓar shawarwari da kuma muradan Amurka akan shirin Iran ɗin na makamai masu linzami, to babbar matsala ce wadda za ta iya jefa Iran ɗin cikin dana sani. Ana sa ran dai ɓangarorin biyu za su ci gaba da tattaunawa domin lalubo mafita kan shirin nukiliyar Iran ɗin domin gujewa ɓarkewar yaƙi tsakaninsu. Wannan labarin kuma yana cewa sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa ƙin amincewar Iran ta tattauna kan shirinta na makamai masu linzami na to ko babban matsala ce wadda Iran ɗin za ta iya jefa kanta, kuma hakan zai iya janyo mata fushin ƙasar Amurka da sauran ƙasashe masu son zaman lafiya a duniya. Marco Rubio ya ce duk da cewa an lalata wasu sassan shirin nukiliya na makamai na ƙare dangi na Iran a baya, amma har yanzu akwai damuwa kan yunƙurin sake farfado da su. Rubio ya jaddada cewa Iran na da makamai masu linzami masu yawa, musamman masu gajeren zango, wanda ke iya barazana ga sansanonin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a yankin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Qatar da Bahrain. Ya ƙara da cewa tattaunawar da za a yi ko kuma ake yi a birnin Geneva na ƙasar Switzerland za ta fi mayar da hankali ne kan batun nukiliyar ƙasar Iran ɗin, amma batun makamai masu linzami ba za a iya watsi da shi ba. Amurka dai na matsa lamba akan Iran domin a takaita shirin makamai masu linzami tare da ƙayyade yawan sinadaran uranium, mahaɗin da ake amfani da shi domin samar da makamashin nukiliya na ƙare dangi da Iran ɗin ke tacewa. Sai dai Iran ta sha nanata cewa ba za ta amince da shigar da shirinta na makamai cikin tattaunawar ba, domin hakan haƙƙinta ne na matsayin ƙasa mai 'yancin kanta. Wannan labarin kuma mai alaƙa da sauran labaran da muka karanto yana cewa rahotanni daga kafafen yada labaran ƙasar Iran sun ce ƙasar Iran ɗin ta miƙa wata takardar shawara ga Amurka ta hannun masu shiga tsakani daga ƙasar Oman. An ce takardar na nufin gwada sahihancin niyyar Amurka kan diflomasiya kafin a fara sabon zagayen tattaunawa, wanda tuni ma a yau an zauna a birnin na Geneva na ƙasar Switzerland. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa Geneva, inda aka fara tattaunawa tare da tawaga ta ƙwararru a fannonin siyasa, doka da tattalin arziki. Bayan isarsa kuma ya gana da takwaransa na Oman domin tattauna tsarin shawarwarin da za a gabatarwa a ɓangaren Amurka. Iran dai ta ce nasarar tattaunawar na buƙatar kaucewa maganganu masu karo da juna tare da nuna gaskiya da mutunta juna daga dukkan ɓangarorin biyu. Zagayen tattaunawar dai da aka yi yau ko ake ta tattaunawar a yau a birnin Geneva na Switzerland Na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun ƙarin tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma ƙarin atisayen soji da ɓangarorin biyu na Amurka da Iran suke ta yi. A nan kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci a gaggauta korar 'yan majalisa mata musulmai guda biyu bayan sun nuna rashin ɗa'a na amincewarsu da jawabin da ya gabatar na haɗin kan ƙasa, wato State of the Union speech ya gabatar a majalisar dokokin ƙasar Amurka. 'Yan majalisar dai, wato Rashida Tlaib da Ilhan Umar, sun yi ihu suna sukar manufofin gwamnatin Trump kan shige da fitan mutane zuwa ƙasar Amurka, wanda suka bayyana hakan a matsayin wato wani tsari na wariyar launin fata da ƙin jinin sauran al'ummar duniya wanda gwamnatin ta Donald Trump take nuna a ƙasar ta Amurka. A nasa ɓangaren, Trump ya bayyana a shafinsa na sada zumunta cewa ya kamata a mayar da waɗannan mata guda biyu 'yan majalisar ƙasar Amurka inda suka fito, wato asalin ƙasashensu. Duk da dai Trump ɗin ya ce ɗaya daga cikinsu haifaffiyar Amurka ce, ɗayar kuma ta daɗe tana zama 'yar ƙasar ta Amurka. Lamarin da ya janyo muhawara mai zafi a siyasar Amurka, inda wasu ke ganin kalaman na nuna wariyar launin fata wadda aka daɗe ana ganin Trump ɗin yana nunawa tun hawansa gwamnati a karansa na farko da wannan karo na biyu. Shahararren ɗan wasan kwaikwayon na Robert De Niro na ƙasar Amurka ma ya soki shugaba Trump a wata hira, yana mai cewa shugaban na barazana ga demokaradiyya da 'yancin ɗan adam da kuma fito da ko kuma farfado da tsarin wariyar launin fata wanda tuni aka manta da shi a Amurka. Sai dai kuma ta ɓangaren magoya bayan shugaba Trump, suna ganin kalamansa sun dace da abin da suka kira kare mutuncin majalisa da mutuncin shugabancin Amurka. A wannan labarin kuma, wani rahoto ya nuna cewa sama da mutane 65,000 sun shiga harabar Al-Aqsa Mosque, wato masallacin Al-Aqsa, a shekara ta 2025, adadi da ya nuna karuwa idan aka kwatanta da bara. Rahoton ya ce ziyarar wasu 'yan siyasa ma ta karu, ciki har da ministan tsaron cikin gida na Isra'ila Itamar Ben-Gvir. An kuma ce hukumomi sun sauya wasu dokoki da suka shafi lokutan ziyara da yawan mutane da ke shiga a lokaci guda. Masu lura da al'amura na ganin matakan na iya sauya tsarin da aka daɗe ana bi a wurin mai tsarki na masallacin Aqsa a nan birnin Jerusalem ko birnin Kudus. Rahoton ya kuma bayyana cewa ɗaruruwan iyalai a gabashin Kudus na rayuwa cikin talauci mai tsanani, musamman al'ummar Falastinawa. Falastinawa dai na kallon gabashin Kudus a matsayin babban birnin ƙasarsu ta Falastin, duk da saɓanin da ke akwai kan matsayin yankin. A nan kuma, wannan labarin namu na ƙarshe yana cewa ƙasar Rasha ta sanar da cewa ta miƙa gawar sojojin Ukraine guda 1,000, yayin da ita kuma ta karɓi gawar sojojinta 35 daga ɓangaren Ukraine. Mai taimakawa shugaban Rasha Vladimir Putin, wato Vladimir Medinsky, shi ne ya sanar da hakan ta wata sanarwa a kafar Telegram. Musayar gawarwakin na cikin yarjejeniyar da aka cimma a tattaunawar da aka yi a birnin Istanbul na ƙasar Turkiya tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine domin rage raɗaɗin yaƙin da ake yi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce ana sa ran tattaunawar birnin Geneva za ta buɗe ƙofar ganawar shugabannin ƙasashen uku domin kawo ƙarshen yaƙin. Tun bayan fara yaƙin da cikin shekara ta 2022, dubban sojoji daga ɓangarorin biyu na Rasha da Ukraine suka mutu, duk da cewa ba a bayyana cikakken adadi ba. Masu sharhi na al'amuran yau da kullum na ganin cewa musayar gawarwakin na iya zama wata hanya ta gina ɗan aminci kaɗan tsakanin ɓangarorin biyu masu rikici da juna na Rasha da Ukraine. Masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya a yau, sai ku biyo mu a shirinmu na gaba.